Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Daga nan Al'afaf Media muke miki barka da shan ruwa a yau 24 ga watan Ramadan. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya mana cewa ranar gobe alkiyama dukkanin abin da ya halitta wanda yake sama da ƙasa zai zo gabaki ɗaya, kowa tilo shi kaɗai yadda aka halicce shi zuwa ga filin alkiyama. Tik ba tare da wani abu a tare da shi ba. Ba kuɗi, ba dukiya, ba duk wani abu da aka mallaka a nan gidan duniya. Dama a nan aka samu kuma a nan za a bar shi. Wannan ya nuna cewa duk hayaniyar da ake yi a nan da duk fafutukar da ake yi ta nan ce. Aikin da za a yi shi ne kaɗai abin da za a tsira da shi kuma abin da za a ribata idan an yi daidai, kuma abin da za a samu na mummunan sakamako idan an yi ba daidai ba. Shi sa duk wanda ya fahimci haka sai ya tsaya ya yi tsayi, ya yi nutso domin ya yi abin da yake ya kamata saboda ya haɗu da Allah Maɗaukakin Sarki lafiya. ‘Yar uwa, ki nutsu, ki san inda kika sa gaba kuma ki san a yaya za ki koma ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.